Ƙudura.
Sannu. Sadiq. Da Allah, dan Annabi, in ka san inda Hafsa take, ko wani ya san inda take a cikin mutanenku, da Allah, ka gaya min.
Ban fahimce ki ba, ina ta je Hafsan?
Gudu ta yi.
Gudu ta yi.
Ni dai tun da ne mata magana cewa na je wajen malam babanku, na nemi iri, na ce ga jikoki na ya haɗa da 'ya'yansa a yi muku aure. Shi ke nan da na zo na gaya mata sai ta gudu.
Yanzu ke baba duk mutanen nan ki rasa wannan zaki ce zaki je gunsa wai ai wannan haɗin da jikokinki saboda kin rasa yadda zaki da su sai ni da yaya. Wato ke duk jikokin naki ma zaki kwaso ki kawo gidanmu. Kin manta da duk cin mutuncin da kike wa malam. Shine yanzu kika kwaso jikokinki zaki kawo mana.
Kai, daga ganinka ba jinin malam ba ne, domin in jinin malam ne ba zai min wannan rashin mutuncin da ka sa ni a gaba kake min ba saboda na tambaye ka Hafsa.
Kwarai da gaske jinin malam ne ni, amma ba zai yiwu a ce kin zo kin irin wannan tafka kuskuren a shiru a rabu da ke dan ke kina tsohuwa ba.
Ƙarya kake, ba jinin malam ba ne wallahi, ɗeba ɗeba ne, ba jinin malam ba ne wallahi, ɗeba ɗeba ne.
Baba kenan. Kawai ki je ki abu idame ki, kawai ki zo ki samu mutum bai san da magana ba bai komai ba, kawai ki zo ki wani wannan kin je kin sami 'ya'yanki ba wannan yake son su, kin zo kin wani kara musu, waye zai aure su? Duk cikin jikokin ki ba wacce ta yi min a ciki, kuma ni sai na zaɓa a rayuwata.
Adda'u, wannan shine babban yayan mu Kabiru, ɗan autan baya nan.
Adda'u, sannu Kabiru.
Sannu Kabiru.
Adda'u, ƙanwata ta zaɓe ka mijin da take so. Ba mu da zaɓi akan abin da Allah ya tsara. Sai dai ba mu san iyayenmu ya za su kalli abin ba. Ni idan ta wuce, in zama muku aure, ba ni da ja akan haka. Amma ni ba zan yanke hukunci akan haka ba, saboda ina da na sama da ni.
To gaskiya na ji daɗin wannan maganar taka. Amma ni a ɗaura mana auren. Ina ga insha Allah ko da mun je can babu wata matsala. Kawai ni abin da na fi so shine a ce an ɗaura wannan auren.
Kaga wannan gaggawa taka? Magana ta domin Allah, inda mahaifin ya tun ya kore ka.
Ai ba gaggawa ba ne.
Gaggawa ne mana. Sharkan aure ba sai an bi shi hankali ba.
Kaga ya haƙuri da Allah. Kai fa sunan ka yaya. Baka san yadda rayuwa take ba. Haba Jalila. Haba Jalila. Bai kamata a ce za mu yi irin wannan magana ta aure kuma sai a sa yara cikin magana. Sai su ɗauka ‘'yan uwansu ne yara su kwaɓa magana wacce za ta iya ɓata wa manya rai.
Yana da haƙƙi, ɗan uwana ne, kuma idan babu kowa a dangi ai shi ne zai zama.
A'a Jalila, ni fa wannan ban jin zai zama waliyina ko ya zama waliyin matata. Ji fa shi ba?
Adda'u, me yake damun ka ne?
Haba Jalila, me yasa zaki kawo ni wajen ƙananan mutane, yara ƙanana, waɗanda ba su san ina rayuwa ta dosa ba? Ai gun manya ya kamata waɗanda suka fi su ya kamata a ce sun fahimce. Ba wannan ba da bai san inda rayuwa ta dosa ba. Yanzu Jalila, wannan ya san ciwon kanshi?
Wannan fa duk abin da ya je gaya wa baba wallahi da shi za su yi amfani.
Jalila, wannan ɗin? To bari ki ji. Jalila, akan aurenki ko ya faɗi alkhairi ko ya faɗi sharri a kaina, wallahi babu wanda ya isa ya hana ni aurenki. Kin ga Jalila, ni ke nake so kuma ke nake ganin mutunci. Babu ruwana da kawo wannan wajen wannan a ce shi nake neman auren shi.
Na yarda yau in kashe ka, ni ma a kashe ni, mutukan mama za ta sami yanci a cikin gidan nan akan abin da kake yi.
Ai mama ma ta samu. Wallahi ta samu.
Wannan abun gaba ɗaya fa da kike kallon su, wallahi jifa ne mama. Wallahi jefe na.
Uban waye jefe?
Jifa?
Uban waye jefe kamar kunya?
To waye ma ya san da kai da zai jefe ka? Daga yau jifan zai daina tasiri a jikinka.
Yanzu dai duk ba wannan ba mama. Na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma na bi ki. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, wallahi daga yau wallahi ba za a ƙara ba. Ina fita ma zan tone asirin insha Allah.
Ba asiri aka yi maka?
Jifa ne.
Murja, in na isa da ke sauke. Sauke wukar. Mara kunyan banza, mara kunyan wofi. Ka dai gani ko?
Yanzu kawai shafa mun kai na zaki.
Ni ba sai na shafa maka kanka ba. Ka tashi ka bani guri. Ko na shafa maka kai ko kan na shafa maka kai, tashi ka je. Eh, tashi ka tafi ka bani guri.
Anti Murja, ina wuni? Na gode fa, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki a gidan. Na gode. Kana ji na?
Ina jin ka, Iliya.
Kana ji na?
Ina jin ka, Iliya.
Kai baka isa in nemi wani abu a gurin Kuma ba wani abu da zan nema a wajen.
Har ka damu, Iliya. Ba damuwa.
Ashe baka haƙura baka sauko ba kenan.
Mama ina
Nace baka sauka ba kenan. Ka tafi ko kuwa?
Kama da ni?
Ammare.
Ba za ka fitan ba?
Anti Murja, na tafi.
A to
Ya fi ma sauƙi.
Amma kai dai ina gaya maka.
Eh.
Mara kunya. Allah rabu da shi.
Eh.
Allah dai ko.
Yalla bi shi ka nannaɗa masa duka.
Wallahi kai.
Haba. Haka kawai. Ka ishi mutane, ka buwayi mutane, daga ka ga masifa kuma sai ka fara cewa ayi haƙuri, ayi haƙuri. To kin dai ga abin da nake gaya miki kenan.
Na gani mama. Yau na fara ganin wannan dafin na ɗa namiji kike bani labari.
A to. Shi nake gaya miki. Ya fi saran maciji. Dafin ɗa namiji ya fi saran maciji illa. Gara ma a ce wani abin ne ya same ka, a ɗan tattausaya a maka, a baka magani, a tausaya maka. To kin ga irinsa dai. To don haka ki kula, ki riƙe mutuncinki. Ki kula da kanki, ki san abin da kike yi a rayuwa. Kin ji na gaya miki. Kaɗan kenan wannan. Kin ji kam ko?
Na ji mama. Amma duk kamun kan da za ka yi haka baya hana mutane su zage.
A'a, to ai gara ka kama kan naka akan ɗin ka watsar da kan naka a dinga zagin ka gabaki ɗaya. Ai in wani ya zage ka, wani ba zai zage ka ba. Kin gane ko? Dole ne kuma dama in dai kana raye a duniya dole ai a zage ka. Duk abin da za ka yi ba ka fita. Sai dai a gurin Allah. In Allah ya wanke ka ba wanda ya isa ya ɗora maka wata masifa. Don haka ki yi haƙuri, ki bi Allah, ki tsira da mutuncinki. Kin ji kan? Ta. Tashi ki ɗauki wannan ki je ki kai ta cikin kubanta ki mai da ita. Ki tashi.
Sadiq, ya kake so na yi? Nan ma biyo ni kai? Ka sani, duk zuciyar da ta ce za ta ɗauki ɗawainiya biyu ƙarya take yi.
Na sani Jalila, amma ni ma ƙoƙarin fita nake daga cikin halin da nake ciki, amma na kasa.
Shi yasa na ce kai ba gwarzon namiji ba ne. Domin kuwa gwarzon namiji babu abin da zai fi ƙarfinsa sai ƙaddara.
Jalila, ki ɗauki halin da nake ciki a matsayin ƙaddara.
Na ɗauka, amma ka sani, kar ka bari ta wuce tunaninka. Domin ban san yacce zan yi da kai ba.
Amma me yasa kike cewa ba za ki ce ba kya so na ba?
Eh, ba zan ce ba na son ka ba, domin na san darajar ɗan adam.
Ki daina ganin darajata, amma ki so ni ya fi min alkhairi.
Wannan lissafin yara ne, kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa baka san mutuncin kanka ba. Auren yaro a wannan lokacin ba a tsintar komi a cikinsa sai yarinta. Mafi yawancin yara suna ji da kansu, ba sa iya lallaɓa matan da suka aura saboda suna ji da ƙuruciya da kuma tarin 'yan mata. Don haka, kalaman ƙaramin yaro ba za su yi tasiri a kaina ba, don har in ji zan aje dahir na kama abin da bani da tabbas a kai.
Amma me yasa kike hasashe akan abin da baki da tabbas a kansa?
Sadiq kenan. Ya kamata abin da yake faruwa a duniya ya zamar wa mata izina. Don haka, idan ka duba kaso 80 a cikin 100 na matan da suke fitowa daga gidan mazajensu, za ka gane cewa matan ƙananan yara ne ba na dattijai ba. Iya wannan kaɗai zai nuna maka cewa auren dattijo ya fi fa'ida a kan na saurayi. Don haka nake taya matan da suka auri dattijai murna, domin kuwa idan ka je za ka ga akwai wata kulawa ta musamman da ake ba su. Don haka, ni Jalila na fi so na zama matan dattijo a kan yaro. Da na ce ba zan ce ba na son ka ba, amma yanzu na faɗi ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka.
Jalila, ba kya so na?
Akwai jarabta gurin ‘ya'ya wanda babansu ya ƙi.
Inna, ya aka yi faru?
Na'am. To, wannan abu dai ban ɗauka zai zama haka ba. Ni na ɗauka irin namu ne na mutanen da. Wanda yaro da yarinya sai a haɗa su ma ba san juna ba, sai ran da aka kai maka mace cikin ɗaki sannan za ka ganta, sannan ita ma za ta ganka.
Gaskiya ne.
To ban ɗauka abin da na yanzu da bambanci ba.
Inna, wannan zamanin ai ba irin zamanin ku na baya ba ne.
To.
Wannan zamanin namu ne yanzu, wannan kannan namu inna, in baka ba su abin da suke so ba, ai sai a samu tashin hankali.
To ni da auren da aka yi min ban san mijin ba, miji bai san ni ba. Kuma yanzu gashi nan muna zaman lafiya, mun hayayyafa 'ya'ya da jikoki.
Gaskiya ne.
Kuma muna tarbiyyantar da su fiye da inda baka zato.
Gaskiya ne.
To.
Inna, kina cikin matsala, ina cikin matsala.
Haka ne.
Kuma ni ma matsalar da ke ciki shine Addawu ne yake zuwa gurin kanwata.
Addawu?
Addawu dai.
Ɗana?
Shi dai.
To.
Kuma bayan haka ma ya zo har gida ya ci mutunci na. Ya gaya min baƙaƙen maganganu yadda ransa yake so, ya nuna min cewa ni ban isa ba.
A'a, ka isa tunda ƴar uwarka ce.
To haka ya nuna min.
To.
Saboda haka wannan matsalar da ni da ke duk mun shiga.
To.
Saboda haka da Allah ina so ki da ni da ke mu haɗu a raba Adda'u da ƙanwata. In kika min haka, ni ma in Allah ya zan shiga zan fita in yi ƙoƙarin ga jika ki ta dawo gaban ki.
Ai wannan ba matsala ba ce. Adda'u dai ni na haife shi.
Gaskiya ne.
To kuma in Allah ya yarda zan ce in rabu da ita. Idan kwa bai rabu da ita ba zan tsine masa.
Shikenan, in kika mun haka, ni ma duk inda jika ki take a garin nan, kai ko garin nan ta bari, in Allah da zan shiga zan fita in ga jika ki ta dawo gaban ki in Allah so yarda.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, in Allah so yarda.
Mu yi wa juna barka.
Insha Allah.
Mu yi wa juna murna.
Wannan gaskiya ne.
To kuma Allah ya tabbatar.
Amin. Amin inna.
Allah sa 'yan amin sa amsa.
Amin.
Yau.
Na in Allah ya da babu matsala.
To shi
Eh, bari in je nan masallaci na ga in kiran sallah.
To shi
Zan yi sallah kuma in Allah dan taya mu da addu'a.
To.
Gurin samun wannan mafita.
To shi.
Eh, insha Allah. Sai na dawo ina.
To ni ma unguwar zani ai. A'a. Wannan ai ba matsala ɗaya ba ce, matsaloli ne dai ga su nan sun zo mana.
Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka kar ta kubuce ma wacce rana ka yo na dama.
Allah ka aika munafikin mu ƙarshen nesa, tafiyar ƙasa ko da lafiya ma can ciki ma kuwa. Allah ka aika munafikin mu ƙarshen nesa, tafiyar ƙasa ko da lafiya ko ba. Can ciki in ka tayi aika munafiki, can ciki za ka tura shi. Eh, kai shi da tanguyo kuyo ko babu.
Allah da iko yake.
Eh.
In dai ba kai sharan masallaci ba ku aika ita kasuwa. Allah iko yake. Ana ruwa mu masu kuɗi mun ma muna duba ginin nukan. Eh, mu duba sana'ar mu, mu duba me muke da shi a aljihu. Amma mara sana'a ya tsaya a bakin a kusa da wata bishiya kewa aiki mutse.
Allah ka aika munafikin mu ƙarshen nesa, tafiyar ƙasa ko da can ciki ma in ka tayi tura munafikin. Ka tura shi can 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 ciki za ka tura shi.
Sai ma Allah ya yoka, Allah ya yoka, Allah ya yoka baki kamar da kanka farar fata. Wannan shafe shafe ba ta zamani, Allah na tuba. Ba shi da wani fa'ida. Ba shi da amfani kuma. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin. Ina da magana. Ban shiga harkar ka kuma.
Eh.
Ban yi da kai ba kuma ban sa da kai. Dan me za ka zo ka nemi habaici?
Ba sunan ka Iliya ba? Ai na san ka.
To dan me dan ina waƙan munafukai za ka tsargu har ka zo kana sa bishiyar da na tsaya a cikin ta?
Ai ba tsoron ka nake ji ba. Sai ce Iliya kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne. Amma ai tun da na fara ai ban kira sunan ka.
Kar ka ƙara taɓa.
Wai dan me ma na taɓa?
Ba a taɓa ni.
Au kai.
Ba a taɓa.
Na taɓa kaddara ma.
A'a, kafa ka gayan magana.
An gaya ma.
Kaga kai girma ya zo ma.
Haka ne.
Shekaru sun ja. Ni kuma yanzu nake ɗanɗare samarci na.
Haka ne.
Ba wani abun kunya ba ne in mamake ka a nan, in ɓaɓɓarar da kai, in faffasa ma baki, in ma hegen duka.
Ka ina murja ne? Murja!
Idan ka isa ka biyo ni kwanar gaba. Dan girman Allah ka biyo ni kwanar gaba. Ka bi ni kwanar gaba.
Murja zan turo ma mata ishe ka.
Ka je biyo ni kwanar gaba.
Wallahi murja tana zuwa.
Ka biyo ni kwanar gaba.
Ni dai ka ga wannan magana? Murja na zuwa. Ware, a'a ba zan ba. Allah ya murja ta zo. A'a ba ka dan yi ƙarya ba.
Duk maganar da za mu yi, kar ka samu mu.
To, To,
ni abu ni da kai. eh? Yau, sai ka zo ka shiga gona.
To,
kuma ko anti Murjan ta zo ai ba tsoron ta nake ba, zan gaya mata.
Shikenan. Lafiya lau.
Ai ba wai wani ba wani ka je biyo ni kwana.
Dan me zan biyo ka mahaukaci ne ni?
Ka biyo ni ma.
Shaye-shaye na yi?
Kuma waƙa ba zan daina ba.
Kar ka fasa.
Allah ka aika munafikin mu ƙarshen nesa.
Ƙarƙashin wuta. A'a. Iliya Allah ya shirye ka Iliya. Oh Iliya ƙaddarar rayuwa. Allah ya kyauta.
In rayuwar yanga babu tabbas masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka ta kubuce ma wacce rana ka yo na dama. Akwai jarabta guri na 'ya'ya.
Mama, mama me na rasa da Adawu zai ce baya so na?
Haba Shafa, dan Adawu ya ce bai son ki shikenan kuma sai ki daga hankalinki. Sai ka ce kin rasa?
Mama rana ɗaya Adawu ya tasiri a cikin zuciyata.
To sai ya fita tunda ya ce baya son ki. Ke Shafa ba fa na son iskanci, wannan wani irin abu ne haka eh?
Mama ba zan iya rabuwa da Adawu ba.
Ikon Allah, ba za ki iya rabuwa da shi ba. To ai gashi shi ya rabu da ke.
Mama Adawu, wayo Adawu, ki ce masa ya dawo.
An jima zan sa ya dawo. Ba dai Adawun kike son ya dawo ba? Ada'u ko? To, ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Bari in jin ka miki sweet ɗinki, kin ji?
Ba ruwan so da masu tsufa zuciya ta su zai yi ƙudura, ƙudura. In rayuwar yanga babu tabbas masu dama suna da dama.
Lalle wannan Adawu Allah ya yi tsinannen Adawu ɗan kai. Wannan Adawu idan ban dage da ƙarfi ba mutumin nan zai min illa. Ai ku sai na ci uban shi mara mutunci.
Ni ne miki. Kika gudu kika banni. Ban taka miki ba, ban zubar miki ba. Hafsa, kika gudu. Kika banni yanzu ban san a halin da kike ciki ba. Za ki bari duniya ta zage ni. A ce na kasa zama da jikokina. Na azabtar da ku. Ga ɗaya har ta fara gudu. Gashin nan babanki yana son ya kore ni daga gidan inda nake. Saboda kun gudu. Hafsa ki taimake ni inda duk kike Hafsa. Ki dawo gida hankali na ya kwanta. Zagin da ake min a garin nan ya ishe ni Hafsa, ki taimaka min. Kada wahala ta cin min. Hafsa ki dawo. Auren da na ce zan miki Hafsa na dole na fasa. Ki dawo gare ni Hafsa. Ki dubi girman Allah ki dawo. Na kasa bacci, na kasa cin abinci Hafsa ki taimaka min ki dawo.
Ka riƙe damar ka ta kubuce ma wacce rana ka yo nadama.
Akwai jarabta gurin 'ya'ya wanda babansu ya ƙi girma. Jarabawa tana zuwa ƙudura haƙuri.